Shi dama hasada, daga lokacin da ka so jin haushin mutum akan wani ɗan ƙanƙanin dalili, shi kenan ka buɗe mata ƙofa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abubakar Halifa, shugaban rukunin kamfanin Halifa Investment Nigeria Limited. Muna masu bawa jama'a haƙuri na rashin ganin shirinmu na Uwar Gida da basu ci gaba da gani ba wannan satin, kuma hakan ya faru ne sakamakon tsayawa channel ɗin tamu da ta samu problem akan YouTube, wanda yanzu haka muna kan ƙoƙarin gyara muku ita, domin na san kun ƙagu kamar yadda muke samun saƙonninku kala-kala na ƙaguwar rashin ci gaba da ganin wannan shiri da kuke yi. Insha Allahu shirin Uwar Gida episode 9 ne muka tsaya, zai dawo muku dab a wannan satin. Insha Allahu za ku ci gaba da ganin wannan shiri ne na Uwar Gida a sabon channel mai suna Asa Movies. Channel ce da muka buɗe ta domin mu ci gaba da ɗora muku wannan shiri kafin ita ainihin channel ɗinmu da muke ɗora muku ta dawo, domin ku ci gaba da kallo a inda kuka saba gani. Za mu sa muku wannan shiri ne episode 9 a wannan channel mai suna Asa Movies TV da ke kan YouTube, saboda mun fahimci masu kallon mu a ƙage suke da ci gaba da kallon wannan shiri nasu mai farin jini na Uwar Gida. Mun gode, mun gode. Sai ku yi mana subscribe a wannan tasha, sai ku danna ƙararrawa domin duk sanda muka ɗora saƙon sai ku gani. Mun gode.
Uwar gida, uwar gida.
Kabiru, abin naka har da wulakanci a ciki?
Ikon Allah. Yaya daga ni ƙoƙarin yi miki abin kirki zaki mai da shi na tsiya?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Lokaci da kuma iyayen masoya kallon fina-finan Hausa. A mai magana Abubakar Bashir Mai Shadda, shugaban kamfanin Mai Shadda Global Resources. Kamar yadda ku sani, ina farin ciki sanar da ku cewa wannan kasaitaccen sharan shirin namu wanda muke haska muku mai suna Uwar Gida, wanda da muke haska muku a YouTube channel ɗinmu ta Halifa Investment, to kusan channel ta samu matsala. Yanzu mun koma haska muku shi akan Asa Movies TV, wanda tana nan akan YouTube channel ɗinmu, wanda last episode da muka saka episode 8 ma anan muka saka. Kuma insha Allah to yau Talata za mu saka muku episode 9 akan YouTube channel ɗinmu mai suna Asa Movies. Karfe 8 yake zo muku akan Asa Movies, sai kuma gidan TV na Saira Movies. Masoya a duk inda kuke amfani da ka kuma ta danna mana subscribe, ka kuma ta danna mana kararrawa, inda anan ne kadai za ku iya kallon shirin Uwar Gida. Duk wani uwar gida za ku gani a wancan channel ɗin ba a wannan channel ɗin bane a yanzu, to ba na gaskiya bane. Ku shiga ku danna mana subscribe, ku danna mana like. Mu kuma mun yi alƙawarin ci gaba da nishaɗantar da ku, ci gaba da ɗebe muku kewa. Na gode, na gode. Kar ku manta Uwar Gida season 1 episode 9.
Uwar gida, uwar gida.
Assalamu alaikum jama'a makallata shirye-shiryenmu na fina-finan Hausa. Ina yi muku sorry. Eh, ban da fara, na mamance shi. Sunana Halifa Abubakar, shugaban. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abubakar Halifa, shugaban rukunin kamfanin Halifa Investment Nigeria Limited. Muna masu bawa jama'a haƙuri na rashin ganin shirinmu na Uwar Gida da basu ci gaba da gani ba wannan satin, kuma hakan ya faru ne sakamakon tsayawa channel ɗin tamu da ta samu problem akan YouTube, wanda yanzu haka muna kan ƙoƙarin gyara muku ita, domin na san kun ƙagu kamar yadda muke samun saƙonninku kala-kala na ƙaguwar rashin ci gaba da ganin wannan shiri da kuke yi. Insha Allahu shirin Uwar Gida episode 1, episode 9 ne muka tsaya, zai dawo muku dab a wannan satin. Insha Allahu za ku ci gaba da ganin wannan shiri ne na Uwar Gida a sabon channel mai suna Asa Movies. Asa Movies channel ce da muka buɗe ta domin mu ci gaba da ɗora muku wannan shiri kafin ita ainihin channel ɗinmu da muke ɗora muku ta dawo, domin ku ci gaba da kallo a inda kuka saba gani. Za mu sa muku wannan shiri ne episode 9 a wannan channel mai suna Asa Movies TV da ke kan YouTube, saboda mun fahimci masu kallon mu a ƙage suke da ci gaba da kallon wannan shiri nasu mai farin jini na Uwar Gida. Mun gode, mun gode. Sai ku yi mana subscribe a wannan tasha, sai ku danna ƙararrawa domin duk sanda muka ɗora saƙon sai ku gani. Mun gode.